Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A ci gaba da wannan aji namu mai matuƙar muhimmanci, magana akan hukunce-hukuncen haila da jini ne na al'ada na mata, jinin haila, jinin haihuwa wato jinin biki da kuma jinin larura. Za mu tashi a halka ta 8 daga cikin wayannan halƙoƙi da muke gabatarwa. Ya ce wa amma aqdun nikahi alal mar'a. Ya ce amma menene hukuncin ɗaurawa mace aure wahiya ha'idun tana cikin haila? Mace na haila a ɗaura mata aure, shin yayi ko bai yi ba? Malam ya ce fala ba'asa bihi, wannan ba laifi ba ne. Li'anna al-asla al-hil, domin asali dai ya halatta a ɗaura mata aure. Wala dalila alal man'i minhu, babu dalilin da ya ce ba za a ɗaura aure mace na haila ba. Lakin sai dai idkhalu zawji alaiha, tarewanta wa hiya ha'idun tana haila, yunzaru fihi, sai a duba a gani. Fa in kana yu'ammanu man yata'uha min an ya, fa in kana yu'manu min an yata'aha fala ba'as. Idan an samu kwanciyar hankali mijin ba zai yi gaggawa ya kwanta da ita tana haila ba, to babu laifi. Wa illa in ko ana jin tsoron mijin ba zai iya daurewa ba ko tana haila zai kwanta da ita saboda rawan kanshi ko kuma jahilci, fala yudkhalu alaiha, ba za a bari su tare ba hatta ta tahura, har sai ta tsarki, khawfa min alwuqu'i fil mamnu'i, domin gudun kada tun daren farko a fara sabawa Allah. A wannan al'amari zaka gani idan aka zo neman aure, mu mazaje in an zo neman aure wurinmu ko kuma za mu ba da aure, mukan tsaya ne akan daga nan zuwa yaushe ne kuke so a ɗaura aure. Sai a ce ana so a ɗaura aure watan azumin tsofaffi ko watan sallan tsofaffi ko makamancin haka misali. To idan aka sanya wannan wata sai ka ji an ce to ba za a sa rana ba. Sanya rana ɗin mun dai san wata kaza muna da biki, to farkon watan ne ko ƙarshen shi ko tsakiyan shi, mu bari idan ya rage sauran wata ɗaya sai a zo a yi bayani a tabbatar da ranar da za a sa ɗaura aure ɗin. Wannan akwai hikima a cikin wannan abu da mutanenmu suke yi, saboda mu maza muna iya cewa nan da wata ɗaya za mu iya shirya kayan ɗaki da sauran abubuwa. Amma su mata, iyaye mata, su ne za su iya fayyace mana yaushe ne yarinyar nan take al'ada. Saboda haka in an ce za a yi wannan aure a watan azumin tsofaffi, misali watan Rajab kenan, to kaga in aka zo saura wata ɗaya aka ce za a buga kati yaushe ne za a sa, sai a ce to za a sa ranan kaza ga wata. Su iyaye mata su za su faɗa cewa eh, yarinyan tana shirye a wannan lokaci. To kaga kenan sanda za a kai ta, za a kai ta bata al'ada, saboda sun san tana al'ada farkon wata ne ko tsakiya ko ƙarshe. An san cewa eh, ta gama, za ta gama al'ada ƙarshen wata, to a sanya ɗaurin auren 5 ga wata, an tabbatar ta samu tsarki ta zama redi. A'a, tana yin al'ada ne tsakiyan wata, to a sanya auren farkon wata, an san cewa al'adanta bai zo ba. A'a, tana yin al'ada tsakiyan wata, to a sanya auren ƙarshen wata, an san cewa al'adanta ya wuce ta zama redi. To duka wannan abu hikima ce irin ta mutanenmu, a sanya ɗaurin aure a wata, kwanakin date ɗin da za a ɗaura auren a bari idan abu ya kusa kuma sai mata su zo su sa baki a ciki a faɗi date ɗin da yarinya za ta kasance a shirye domin gudun saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce athamin, abu na 8, i'tibaru iddatu talaqi bil haidi, cewa ana kulawa da iddan saki ne ta hanyar la'akari da al'ada. Fa idza tallaqa rajul zawjatahu ba'da an massaha, idan mutum ya saki matar shi bayan ya taɓa ta, aw khala biha ko sun keɓe, wajaba alaiha an ta'tadda bi thalath hiyad, to ya wajaba ta yi idda da haila uku, kamilatan cikakkan haila uku, in kanat min zawatil hiyad, in dai tana yin haila, walam takun hamilan, bata zamo mai ciki ba, liqaulihi ta'ala, dan Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Allah ya ce matan da aka saki to za su jira su yi idda har su yi ƙar'i uku, ai salatu hiyad, ma'ana su yi tsarki su yi haila uku. Fa in kanat hamilan fa iddatuha ila wadi'il hamli kullihi, in ko mace mai ciki ne to iddanta yana karkewa ne lokacin da ta sauke wannan ciki nata gaba ɗaya, sawa'un talatul mudda au qasurat, duk ɗaya ne cikin nan ya daɗe ko bai daɗe ba. Ƙaddara yana sakinta yau gobe sai ta haihu, ta gama iddanta a kwana ɗaya.
Kaddara ya sake ta tana da cikin nan saura wata 8 ne ta haihu, to sai ta yi iddan nan wata 8 har ta haihu. Kaddara ya sake ta sai wannan cikin nata kuma bata iya haihuwa ba har sai bayan shekara 2 da ciki a tare da ita sannan ta haihu, iddanta ya zama shekara 2 kenan. Ko ma dai yaya ne, dole sai ta haihu. Liƙaulihi ta'ala, dan Allah ta'ala ya ce wa ulatul ahmali, mata masu ciki, ajaluhunna, iddansu shine an yad'ana hamlahunna, su haihu. Wa in kan min gairi zawatul haid, in kuma ba mai yin haila ba ne, kasagira, kamar karamar yarinya, allati lam yabda biha alhaid, wacce bata fara haila ba, wal aisa min alhaid, ko matar da ta riga ta fidda tsammani daga haila, ta daina haila saboda shekaru, fa iddatuha 3 ashhur, iddanta shine a likibarin, saboda shekarunta, aw amaliyatin, ko kuma matar da bata haila saboda an yi mata operation, istu'silat a rahimuha, an katse mahaifanta ga baki ɗaya, irin operation ɗin da ake yi wa mace a cire mata mahaifa, au gairi zalika, ko kuma wani wannan daga cikin uzurruka, mimma la tarju ma'ahu ruju'ul haidi, irin uzurin da mace ke shiga wacce ba a taɓa fatan cewa za ta ƙara yin haila, to fa iddatuha 3 ashhur, iddanta shine watanni 3. Liqaulihi ta'ala, dan Allah ta'ala ya ce wallahi ya isna min al-mahidi, matan da suka cire tsammani daga haila, min nisa'ikum, daga matanku, fa in irtabtum, in kuna shakka akan cewa akwai ciki ko babu, fa iddatuhunna 3 ashhurin, iddansu shine wata 3. Wallati lam yahid wallahi lam yahidna, da kuma matan da ba su fara al'ada ba, su ma duk iddansu wata 3 ne. Kuma wannan da aka ce inirtabtum, wannan dai mafi galibi kenan in ana samun shakka, amma ko da shakka ko babu shakka, macen da ta daina haila sai ta yi idda na tsawon wata 3. Wa in kan min zawatil haidi lakin irtafa'a haiduha lisababin ma'lumin, idan ko mace tana yin haila amma hailan nata ya daina zuwa saboda wani sababi sananne, kalmarad, kamar rashin lafiya take yi hailanta ya tsaya, warrada, kamar mace ce wacce yake tana haila amma ta haihu, ita in tana shayar da yaro ba ta haila, sai mijinta ya sake ta, ta haihu lafiya lau, sai mijin ya zo ya mata saki bayan ta haihu, to kuma ita in tana shayarwa ba ta ganin al'ada, to nan yaya za a yi? Dan mata suna yawan tambaya kan wannan. Akwai wata mata ta taba zuwa ta tambaya akan cewa mijinta ya sake ta tana shayarwa, ita ba ta yin al'ada in tana shayarwa, shin za ta yi wata 3 ne kawai ta gama al'ada? To nan wurin malam ya ba da amsa. Malam ya ce fa innaha tabqa fil iddati, wannan mata da in tana shayarwa ko za ta yi shekara 2 tana shayarwa ba ta al'ada, haka za ta wanzu cikin iddanta. Wa in talatul mudda, ko da an daɗe, hatta ya'udal haidu, har sai hailan ya dawo, fata'tadda bihi, ta yi idda da wannan hailan. Fa in zala sababu, idan ko sababin ya gushe, rashin lafiya ne take yi, kaman la'alla tana fama da wani infection ya zama na hailan ya tsaya, ko kuma tana shayar da yaro ne hailan nata ya tsaya saboda shayarwa, da ta gama shayarwan ko da ta gama treating din maganin, ma'ana ciwon da ke damunta, walam ya'udil haidu, ikon Allah sai hailan bai dawo ba. In tana shayarwa ba ta haila, sai ta gama shayarwa shekara 2, mijin kuma ya sake ta, sai kuma haila bata dawo ba. Malam ya ce bi an bari at minal maradi, ciwon take yi ya warke, a winta hat minar rada'a, min rada'a, ko kuma ta gama shayar da yaro, wa baqiyal haidu mutaraffi'an, hailan kuma ya tsaya nan bai ci gaba da zuwa ba, ya ɗauke, fa innaha ta'taddu bi sanatin kamilatin min zawali sababi. To a nan wurin daga lokacin da wannan sababin ya gushe, ta samu lafiya, ta daina shayarwa, haila ta daina zuwa, to za ta tsaya shekara 1 ne zai zamo iddanta. Wa hadha huwa alqawlu sahih, wannan shine zance mafi inganci, alladhi yantabiqu ala alqawaid ash-shar'iyya, wanda yake tafiya daidai da ka'idoji na shari'a. Fa innahu idza zala sababu, domin in sababi ya gushe, wa lam ya'ud al-haidu, haila bata dawo ba, sarat, matan ta zama kamar irtafa'a haiduha, kaman wacce Hailanta ya ɗauke ne ligeri sababin ma'alumin, ba da wani sababi sananne ba. Wa idar tafa'a haiduha, in mace hailanta ya ɗauke ligeri sababin ma'alumin, ba tare da wani sababi sananne ba, fa innaha ta'taddu bi sanatin kamilatin, domin to lalle ita za ta yi idda na tsawon shekara ɗaya. Yaya iddanta ya zamo shekara ɗaya? Malam sai ya raba mana shekaran dalla-dalla. Ya ce tis'ata ashhurin lil hamli, za ta yi wata 9 domin a tabbatar babu ciki, ihtiyatan, don fita daga shakka, li'annaha galibul hamli, domin galibi ciki wata 9 yake yi. In ta wannan wata 9 ta tabbatar ba ta da ciki, wa salasatu ashhurin lil idda, kuma sai ta wata 3 na iddan wacce ba ta yin haila. In ka haɗa wata 9 da wata 3 an samu shekara ɗaya kenan. To wannan shine abin da malam ya faɗa, kuma wannan ya dawo mana da karatunmu baya cewa matsalan nan na haila matsala ce wacce ke cike da ijtihadi na malamai. Saɓanin maganan da muka yi a can baya na cewa dole komai sai mun tsaya mun samu aya ko hadisi a kai ko ijma'i, to ba zai taɓa yiwuwa ba a wannan irin babi na haila da sauran babubbuka. Dole ne sai mun tsaya mun ga menene ijtihadi na malamai wanda ya fi ƙarfi, ya fi kusa da hujja, hakan nan za mu tafi a kai. Shi yasa waɗansu wuraren idan mun karanto sai ka ji malam ya ba da fatawa ya ce wallahu a'lamu, saboda lalle da akwai saɓanin malamai a kai. Shi yasa muka faɗa tun ranar farko da za mu fara wannan karatu, malamai da dama sun yi magana akan rikita-rikitan haila. Har wannan malami wanda shine ya fi shahara, wanda ya rubuta littafi babba akan haila, wanda ba na tsammanin littafin ya iso gare mu, domin za ku ga har Sheikh Salih Uthaymin in zai ɗauko magana daga littafin yakan raɓe ne da abin da al'imamun Nawawi ya ɗauko a cikin Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab. Dan shi al'imamun Nawawi ya samu littafin shekaru kusan 800 baya, don haka yana naƙalowa daga cikin littafin. Mu kuma littafin bai iso gare mu ba. Shine littafi da aka ce mafi girma da aka wallafa akan rikita-rikitan al'ada, wanda bai zo mana ba. Da haka matsala ce wacce duk abin da ka taɓo a cikinta akwai saɓanin malamai. Duk abin da ka taɓo a cikinta akwai saɓanin malamai. Duk abin da ka taɓo a ciki akwai tasiri na bi'a da abinci da yanayin mata a ciki. Wannan matsala misali ne akan masail wanda za a yi ijtihadi a kai. Mace ta haihu lafiya lau, bayan ta haihu mijinta ya sake ta, tana shayarwa ba za ta ga al'ada ba. Ta gama shayarwa shekara 2 sai al'ada ba ta dawo ba. Aka ce to ta zauna kuma tsawon wata 9 don a tabbatar ba ciki, tsawon wata 3 domin yin idda da wata 3, wanda kuma mun san cewa mijin ya sake ta ne bayan ta haihu bai kusance ta ba kuma. Don haka amma duk da haka waɗansu malamai suka yi ijtihadin cewa ta yi kuma zaman wata 9 na cikin da ba a kwanta a kan shi ba kuma. To duka waɗannan masail ne na ijtihadi wanda wannan ke ƙarfafa mana lalle malaman fiqihu suna da har yanzu babi a buɗe yake. Babin ijtihadi akan mas'aloli na haila ɗin nan har yanzu a buɗe yake, musamman mu ƙasashenmu na yammacin Afirka ɗin nan, ƙasashen baƙaƙe, yawanci littafan da muke karantawa na haila yawanci ba namu ba ne. Yawanci muna karanta littafan da malikiyan Iraki ta rubuta, ko malikiyan Misira, ko malikiyan Maghrib, ko kuma mu ɗauko shi wannan littafi wanda mutumin Jaziratul Arab ya rubuta a Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin, wanda yana kan mashabar Hanbaliya. Har yanzu mu malamanmu ba su yi rubutu na musamman wanda aka samu dirasa maidaniya akan yanayin ɗabi'un matanmu ba. Wannan dole sai da akwai buƙatan kwesheniya, yadda malaman jami'a suke idan za su yi wani bincike, sai an fitar da kweshoniya an raba a jihohinmu da ɓangaren Nijar da Kamaru da Ghana da Togo, inda matanmu suke wanda muke da al'adu iri ɗaya, suna da harshenmu kusan har harshe iri ɗaya, ko kuma mafi yawanci muna amfani da harshe iri ɗaya, abincinmu yana da kamanceceniya da juna sosai, yanayin ƙasanmu da damuna da hunturu da zafi duka iri ɗaya, ɗabi'armu iri ɗaya, launin fatanmu iri ɗaya. Ya kamata a samu kwesheniya sosai a gani yaya al'adar matanmu suke. Kamar yadda na bada misali a baya, Malam ya ce yawancin mata in sun haihu ba sa al'ada har sai sun gama shayarwa. To kaga wannan a garinsu kenan. Mu kuma a garinmu yawancin mata in sun haihu suna al'ada. An samu akasi kenan. Da haka malam abin da ya faɗa gaskiya ne, don haka al'adar matansu take.